Sauran jama'a, assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama, ya ba mu iko muka zo wannan wuri don gabatar da aikin ibada, ibada ta dindindin. Kullum mai tunani ko mene ne ba kama aikin alheri da ka ji kayi ka gode ma Allah, Allah ya sa ka, Allah ya yarda. Da kayi akasin haka to shaidan ne ka ta istighfari. To yau ga shi na taɓa zuwa nan unguwan na buɗe wata makabarta, amma shekarun da yawa. Amma da na shigo yanzu sai na ga ya zama gari. To kuma aka yi sa'a aka samu mai kishin addini ya zo ya asasa wannan masallaci. Gaskiyar magana ya burge ni ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Allah ya saka masu da alheri. To, mutanen Katsina ba ba komi ba, ina da maganganu da yawa. To, amma zan taƙaita saboda masallaci. Kullum bakinmu Allah, Allah, Allah. Amma zuciyarmu tana wani wuri. Allah ba mu, Allah ya mu, Allah ba ni, Allah ya. Amma zuciyarmu ba nan take ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana, subhanahu wa ta'ala yana amsa farar addu'a, ma'ana farar zuciya. Kullum zuciyarka in za ta zama maƙetaciya, ta lalata mutum. Ta lalata mutum, ka ci ba. Ba ya taɓa ta.
Suna gyara.
Ka yi munahinci, ka yi husuma, ka yi hasada. Hasada ita ce mugun abu ga musulmi. Manzo Allah ya ce duk mai hasada, ko ya sallah, ko ya azumi, ko ya zakka, shi sani ladan shi ba ta wuce wannan sirri. Allah bai ansa. Da abun a sha, abun da kullum yake faɗi kenan. Sai ga mu, mun wayi gari Allah ya ba mu musulmi, ya ba mu manzon tsira, manzo sallallahu alaihi wasallam. An gama da mu. Sai mu sai aiki. To abun a sha, abun bakin ciki, abun da kullum kan faɗa. Ga ka musulmi amma ba aikin musulunci kake ba. Me ke afkuwa? Hankalin ma ya ce wajen samu kuɗi, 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 kuɗi. Bari in yi gida, bari in sayi mota, bari in yi aure, bari in yi gida, in wane ne. Kuma in an ce ka nemi arziki, kuma arzikin da za ka nema sai Allah ya yarda za ka samu. Eh, in ka ga mutum da arziki to za ka ce wani ya mashi, Allah ya mashi. In ka ga mutum da muƙami za ka ce wani ya mashi, Allah ya mashi. In ka ga mutum da ilimi za ka ce wani ya mashi, Allah ya mashi. Shi ne tawalu, shi ne yarda da Allah, shi ne tsayawa don Allah. Amma muddin za ka ce dubara ka ce, ko ka isa, ko ko ilimin ka ne, ko ko waye naka ne, to ga can ƙasa ƙarya kake. Sai an waye gari baka da ko ɗari. Kullum kana wayo, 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 kai ko ka ja ma kanka. Ce aka yi ko ruwa ka sha ka ji daɗi, kai hamdala, ka samu lada. Ka ga wata tsakuwa ko wata ƙaya bisa hanya ka ɗauke ka yadda, Allah zai baka lada. Kun ga ashe Allah na son mu, mu ke ba mu son kanmu.
Bacci ba a daɗi, ɗan uwa da ɗan uwa ba a daɗi, mata da namiji ba a daɗi, ɗa da uba ba a daɗi, sai ma a nemi kashe juna. Don me? Wa? Kuma ka san wata rana in kai ne, wata rana ba kai ba. In shekara 100 kai, akwai lokacin da za a kawo ma ruwa ya baka tsoro, ka ce a wannan ba ruwa ba ne, hankalinka ya buga saboda tsufa. Kuma ƙarshe mutuwa za ka yi, kabari za a kai ka. To sai mu mance da wannan, mu kama samun duniya. Bari in aure, bari in hau mota mai kyau, bari in gida mai kyau, bari in je in samu ofis mai kyau, bari in sa riga mai kyau, waye waye. Kwanan nan na dawo Lagos. Rabona da Lagos, ina jin tun 1967, shekara nawa kenan? To, kusan 50 da. Amma da na je na ga Lagos, sai na ga duk arzikin Najeriya na Lagos. Kun ga, in ka ga yadda suke tafiyar da sha'aninsu, in ka ga yadda suke tafiyar da sha'aninsu, ba ka cewa musulmi ne. Ba su damu da aje a yi sallah ba, ba su damu aje a yi sadaka ba, masallaci ba, duk wannan ba ruwan shi da su. To amma sai ka ga arziki ya zanna masu. Ya fi, yes, yana wa man rizqu hadin nasu minan nas, yana arzuta ku ta hanyar mutum. To sai Allah ya ɗauki arzikin duk Najeriya ya kai Lagos ya aje. Kuma ba mabiyan shi ba ne. In ka raba su rabi, motar rabi ya duk ba na shi ba. Kujerar da za mu zanna mu kalli program, 1 million za ka biya, ɗaya, 1 million kallo ɗaya. 1 million. Abin ya ban mamaki. Duk inda ka je za ka ga kamar gidajen kamar daga sama aka sauko su. To kun ga duniya aka sa gaba. To duk wanda ya sa duniya gaba, akwai lokacin da nan take, ko nesa ko kusa, kar sai ka ji an ce ya mutu. Ka je ka ce ma Allah ne. Nan ka zagi ɗan uwa, ka haɗa wannan da wannan, ka ce ba ka zuwa garin wannan, ka ce ba ka ba ruwanka da wannan, ka ce ba ka. Ɗan abubuwa kaɗan aka nuna mun wanda za mu yi shiga aljanna, amma muka yi watsi da su. Kun ga zumuncin nan da ake sa zumunci, zumunci, ba abin da ya yi shi. Allah na fushi da mai lalata zumunci. Allah na fushi da mai lalata zumunci. Allah na son mai inganta zumunci. Ka taka yanzu zan je gidan Malam Iyadu, duk ta yadda nake, mala'iku 70,000 ke mun addu'a har in je in dawo. In har ta kasance na faɗi na mutu, na zama shahidi, na zama na yi shahada. To sai ga shi wannan abun ake raina. Ai ba ruwana da wannan, ai ba ruwana da shi, kan zuwa wajen shi. Ai bai da lafiya, ya mutu ma mana. Kai ba ka mutuwa. Eh, haka ga wai ɗan musulmi buɗe baki ya riƙa cewa sai na ga bayan wani. Eh, bayan ka kai mutum nawa zai ga bayan ka? Eh? Ba daidai ba ne. To wallahi sai mun hattara. Ni ban san ko ina ba sai Katsina. Tun shekara 40 kenan. Tun ina magajin gari yau har na zama sarki. Shekara 40 ina tare da ku. Na san Katsina sarai. Cikinta da wajenta. Ba mai koya min Katsina. Har aka je ana mun laƙani, Katsinanci za ka mun baƙin ciki za ka mun. To wallahi, wallahi sai mun hattara in muna son aljanna. In ko mun zo don duniya, to Allah ya ba mu duniya ne, ya kan mu kenan. To duniya ba wajen zama ba ne. Duk yadda muka shekara nan sai an waye gari ba kowa, dukan mu nan an rufe. Sai an riƙa cewa ai kabarin wane ne. Allahu akbar. Ya kan Sun sun taso ba kuma 'yan mata ga su nan. In lafiya lau kake ba ko to ka cika. In baka cika ba ya zama abin tambaya. To Allah ya bani dama yau. Da wannan mitin na yau shine na biyu. Na ce ne ma alkawari sai na zo, kuma gashi Allah ya bani dama. Dama ta addini, dama ta ibada. To Allah, ku da kuke kallo na, ni da nake kallon ku, to Allah ba mu lafiya. Kurakurai na nan cikin mu tsundum. So nake a kula da yara don Allah. Yara maza da mata, ba zaɓi. In yaro ya hita lalata makaranta, ka bi shi ka gani. Haka in yarinya ta hita lalata makaranta, ka bi ta. Maganar talla ba ta taso ba. Talla bala'i ce. Ni na san wannan. Tun ina magajin ke mamaki. To amma yanzu sai abu ke ƙaruwa saboda neman duniya, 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 duniya. Kuma ƙararra. Za ka je da ba a ƙarewa. Kuma ba na tuba, ba bari in sake. In ka ce ka ce kenan. In ka yi alheri shi za ka iske. Da ka ga duhu cikin kabarin ka sai ce ba Allah kai kawo. In ka ga haske haka, ba Allah kai ka kawo. Ashe kai ke kai lada cikin kabarin ka. Yake kai zunubi cikin kabarin ka. To sai an kula. Wannan shaye-shaye da ake na zamani, a sha wannan, a sha wancan, hankali ya ɓace, ka je ka yi abin da dabba ma ba ta. Abun baƙin ciki, abun ban haushi. Cikin jarida ga ya mutum ya tsuguna yana bawali, yana kashi. An tara kwano. Kwano. Da ya gama sai kowa ya ɗauko biredi sai ya dawo layi. Saboda Allah wannan a kaga dabba ta haifa. Ya za ka yi tunanin wannan? An yanke kan mutum, an keɓe shi. Ɗan ƙananan yara, 'yan shila ake ce musu. 'Yan shila. 'Yan shila. Wannan ƙane na zan ce. Ya ce uba ne. Ai, ya uba na ne. Eh, saboda So, ai soyayya ce.
gaskiya ne, malam.
Ai soyayya ce. To, da aka kira Manzon sama da sai aka je mai da muryar Sayyidina Abubakar. Babban abokin shi, don hankalin shi ya kwanta. Muryar shi aka kawai don dai hankalin shi ya kwanta. Da kuma soyayya ce. To daga suna Allah ya bani. Dole in girmama su, dole in so su, dole in tare da su. Wannan ya zama to ba sarki ba, amma ko har yanzu da kare shi. To kun ga Allah na son shi, ya ba shi ƙarfi, ya ba shi hankali, ya ba shi tunani. Duk da tsufan shi, amma bai hana shi tunanin wannan alherin ba. Eh, kuma shi ya sada shi. To kun ga bayan shi, a bayan shi za ta kyau. Yanzu ga ɗan shi na gaba na ya zama ne. To me yi wannan? To ina so don Allah ku yi haƙuri. Yadda aka yi arziki haka aka yi talauci. Yadda aka yi ilimi haka aka yi jahilci. To mu san wannan, mu tsaya wajen wannan. Babban magana, mu tsaya wajen Allah da abin da Rasulullah ya kawo mana. Da mun tsaya nan shi kenan mun gama. Mun gama. Amma mutum za ka ce, "A, ai ni sarki ne, ina iya yin ina da, ai ni malam ne, na isa. Ai ni ma'aikacin gwamnati ne, na isa." To ga can ƙasa, ba isasshe wajen Allah. To don Allah a haƙura.
A sa ido musamman ga yara maza da mata. In yarinya ta yi ta ko yaro ya ta kai shi sa masa ai makaranta Allah ne bi ta gani makaranta ne bi shi ka gani makaranta ne. Kun ma ba ka sani ba ya dawo ka tambaye shi ko ka tambaye shi ina ka je. In ba inda ka ce ba ka ba shi kashi. Lokaci hai komi komi ƙwaya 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 ƙwaya. Ita kuma ƙwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk mai shan ƙwaya ko mai saida ta yana ba mutane, yana raba su da hankalinsu, jinin shi ya halatta. Saboda haka ina roƙon kamar da na ce na taɓa zuwa na kuɗi wajen makabarta nan aikin alheri wanda can kowa zai tafi. To kun ga yau Allah ya saka mashi, ya kira ina sarki shi kuma yana malam ya kira ni kan buɗe wannan masallaci wanda Allah ya ba shi dama ya hassasa muku. Wanda nake so a raya masallaci, raya masallaci, hamsa salawat kullum, karatun Qur'ani, kuma komai ka zo ka ta hailala ka ta la ilaha. Shi ne musulunci. Ai ba gini ba mai kyau kowa ne, a gini mai kyau sunan ka tahi da sunan manzo Allah.
La ƙara ma lafiya.
Shi ne manzon tsira. Da ka rabu da shi ka rabu da addini kuwa. Da ka so manzon Allah ka hai.
Ƙara lafiya.
To mu tsaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana karanta tarihin shi wani wurin, wallahi wallahi sai na yi hawaye.